Tattalin arzikin ƙasar. Faɗin shugaban Najeriya ya sanar da wato sanarwar da ta fitar tun gabanin balagurin shugaban ta ce Tinubu zai yi amfani da damar wajen kai ziyara kamfanin kere-keren fasaha na Huawei da kuma kamfanin shimfiɗa layin dogo na ƙasar don tattaunawa game da wasu kangilar titunan jiragen ƙasa a sassan Najeriya. Shakwatar tsaron Najeriya ta sanar da yadda dakarun sojin ƙasar suka yi gagarumin nasara wajen kashe 'yan ta'adda 1,166 baya ga kame wasu 1,096 a mabambantan sumamin da suka kai maɓoyar ɓata gari a sassan ƙasar cikin kwanaki 29 da suka gabata. Daraktan yaɗa labarai na sharkwatar Edward Buba, lokacin da yake sanar da hakan ga wani taron manema labarai jiya a Abuja, ya kuma bayyana yadda sojin na Najeriya suka kuɓutar da fararen hula 721 waɗanda 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su. Gwamnatin ƙasar Ghana ta sanya dokar hana fita, wato fitar da kayan abinci da suka hada da masara, shinkafa da kuma waken suya zuwa ƙetare. Wannan kuwa na a matsayin matakin ko ta kwana saboda yadda aka fuskanci ƙarancin saukar ruwan sama a yankin arewacin ƙasar. Wani manomin shinkafa da masara a ƙasar ta Ghana mai suna Manir Abdullahi ya bayyana wa wakilin Abdullahi Shamun Bako irin matsalar da suke fuskanta a bana.
Eh, gaskiya ina damuna sosai ni dan ina noma sosai. Ina da fili da nake noma, fili da nake noma 10 acres, ina da masara, ina da shinkafa da nake noma. Isa drought ne zo ga ya damu mi sosai domin na nome 10 acres na masara, ga kuma shinkafa kuma na nome. To na zo in zan zo in harvest, abinda nake so in samu ban samu aka ba, domin ya sa na bashi nake son bashi kenan na yi sosai.
To yanzu gwamnati ya ce zai taimaka wajen ganin cewar an raka sayar da shinkafan da masaran ku a cikin gida maimakon ku aika, kuma an ba ku tallafi domin a kiyaye wannan al'amari na fari da ke faruwa. Me za ka ce?
Eh, wallahi godiya nake so yi ma gwamnati, kuma na ji wannan abu sosai.
Tattaunawar wakilin Abdullah Shamun Bako da wani manomin shinkafa Manar Abdullahi. Shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ya nemi agajin ƙungiyar tarayyar Turai wajen warware matsalolin tsaron da suka dabaibaye nahiyar Afirka, musamman yankin yammaci da ke ganin hare-haren kungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Yayin ganawarsa da Prime Minister Spain Pedro Sanchez, wanda yanzu haka ke ziyara a ƙasashen yammacin Afirka don tattaunawa akan yadda za a daƙile kwararar bakin haure Turai, Faye ya bayyana halin da yammacin Afirka ke ciki a matsayin wani yanayi da ke buƙatar shigowar ƙasashen duniya. Sakamakon wani bincike mai zaman kansa da aka gudanar ya nuna cewa basukan da ƙasashen nahiyar Afirka ke karɓa daga China ya ƙaru a karon farko cikin shekaru 7, inda a shekarar ta gabata kaɗai masu ba da rance daga China suka fi da dala biliyan 4 da miliyan 61. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoton.
Daga shekarar 2012 zuwa 2018, Afirka ta karɓi rance na sama da dala biliyan 10 a duk shekara. Binciken wanda cibiyar manufofin bunƙasa ƙasashe ta Jami'ar Boston ta gudanar ya nuna cewa an samu ƙarin ninki uku na basukan da ake samu daga China daga shekarar 2022, abinda ke nuni da cewa ƙasar ta yankin Asiya ta tashi haikan wajen kawar da dukkanin haɗarin da ke tattare da hulɗa da ƙasashen da bashi yawa katutu. Cibiyar ta ce China na ci gaba da neman hanyoyin samar da daidaito a tsakanin ƙasashe ta wajen basukan da take bayarwa, kuma tana gwada sabbin dabaru na yin haka. Binciken ya kuma gano cewa a shekarar da ta gabata an cimma yarjejeniyoyi da suka shafi lamuni har guda 13 a tsakanin China da ƙasashen Afirka guda takwas. Waɗannan sabbin alkalman na zuwa ne a daidai lokacin da China ke shirin karɓar bakuncin jagororin Afirka a mako mai zuwa a taron haɗin kai tsakaninta da nahiyar.
Tan gaishe da Michael Kuduson. Rundunar 'yan sanda a birnin Kampala na Uganda sun fara bincikar mamallakin wani wajen bauta mai tsarki bayan gano kokon kan mutane 24 da ake zargin yayi amfani da su ne wajen baikon bauta ko kuma tsafi. Don a jiya Alhamis mamallakin wajen bautar na Natete ya fara fuskantar tuhuma biyu bayan gano kokunan kawunan a Lahadin da ta gabata, watanni bayan gano wasu kokunan kai na daban guda 17, galibin su na ƙananan yara. Ƙasar Canada ta sanar da matakin haramta wa masu riƙe da bizar ziyara a ƙasar damar neman aiki. Wannan mataki na zuwa A yayin da sauye-sauye kan batun da ya shafi shige da fice a ƙasar ya haddasa zanga-zanga. Haruna Idi wani ɗan jamhuriyar Nijar ne da ke zaune a Canada ya yi ƙarin bayani kan abin da wannan mataki ke nufi.
Kamar wanda ya zo da visa na yawon buɗe ido ko visitor haka, shi ba a bashi izini ya aiki, bai da izinin yin aiki. Kuma su akwai wasu kuma 'yan makaranta, su ma akwai awowi da aka ba su in suna karatu, awowin nan da aka ba su su yi aiki da shi, shi aka ba su kama awa 20 haka ga sati 2 ya kamata su yi aiki shine. Amma idan mutum ya zo da visa ta visitor, ba za su bari mutum ya aiki ba, wanda waccan doka ce kowa san da ita a nan ga. Shi ne mutane ba su gane ba, ina zato. Amma akwai waɗanda ake ɗaukowa tun daga ƙasashen su domin su zo su yi aiki. In sun samu kamfanoni nan da ke aika musu takardar aiki, sai su bi ta migration, sai su zo su yi aiki akan lokacin da waɗannan kamfanoni suka ba su aikin, suka ba su lokacin aikin su. Nan mutanen Mexico da mutanen America ta Arewa dai su da dama, in lokacin wasu aiki ya kai, ana ta a ɗauko su su zo su yi aiki kuma su koma ƙasashen su.
Haruna Idi ɗan Nijar mazaunin Canada. Ƙasashen Faransa da Sabiya sun rattaba hannu kan yarjejeniyar sayan wasu jiragen yaƙi 12 ƙirar Rafale samfurin Faransar da kuɗinsu ya kai euro biliyan 2 da miliyan 700. Ukraine ta tabbatar da yadda Rasha ta kakkaɓo guda cikin jiragen yaƙin ta na F-16 samfurin Amurka da take amfani da su wajen kai hare-haren baya-bayan nan, a wani yanayi da Moscow ta juyo da kai farmaki bayan tsanantar hare-haren Kiev da ya kai ga ƙwace wasu yankunan Rasha na kan iyaka. A cewar Ukraine, tun a farkon makon nan ne Moscow ta kakkaɓo jirgin wanda ya hallaka matuƙinsa, yanda zuwa yanzu ta kai hare-hare 74 da jirage marasa matuƙa baya ga wasu makamai masu linzami biyar da ta harba. Labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Zainab Ibrahim.
Azima Bashir Aminu, barka da ƙoƙari.
An gaishe ki.
To madalla, yau Juma'a ake kulle kasuwar musayar 'yan wasa ta Turai. Sai dai akwai tarin cinikayya da ƙungiyoyi ba su kai ga ƙarasawa ba, kasuwar da wannan karan aka ga ruwan kuɗi wajen gudanar da ita, duk da cewa bata kai ta bara ba. To bayanai sun ce ƙungiyoyin Firimiya sun kashe fan biliyan 1 da miliyan 700 a cinikayyar 'yan wasa. Ko da yake yawan kuɗin ya yi ƙasa da wanda suka kashe a makamanciyar kasuwar ta shekarar 2023. Akwai dai giɓin fan miliyan 600 a cinikayyar 'yan wasan ta bana ƙarƙashin gasar Premier Ingila, inda wato in an kwatanta da kuɗin da aka kashe a bara. To da misalin ƙarfe 11 na daren yau agogon BST ne za a kulle wannan kasuwa a Ingila da Scotland, yayin da Bundesliga za ta kulle da misalin ƙarfe 9 na dare. Sai Ligue A ta Faransa da ƙarfe 10 na dare, ita kuwa Serie A ta Italiya da La Liga ta Spain da ƙarfe 11 na dare ne za su kulle tasu kasuwar.
Eh, dukansu bambancin awa ɗaɗɗai kenan.
Haka. To kamar dai kowace kaka, a wannan karin ma alamu na nuna wasu musayar 'yan wasan ba za su kai ga kulluwa ba har sai an kai mintunan ƙarshe na gab da kulle kasuwar. 'Yan wasa irin su Ivan Toney, wanda ya yi haskawarsa ta ƙarshe a Brentford, har zuwa yanzu bai san makomarsa ba. Duk da jita-jitar da ke alakanta shi da komawa Saudiya da taka leda ƙarƙashin Al'ahali. To haka zalika Raheem Sterling, wanda Chelsea ta nuna rashin buƙatar shi a wannan kaka, wanda kuma ƙungiyoyin Manchester United da Aston Villa suka nuna sha'awar sayan shi, amma har yanzu babu cikakkiyar magana. To akwai Jadon Sancho, wanda ko a kakar bara ya kammala wasanninsa a tsohuwar ƙungiyar Borussia Dortmund, amma matsayin aro har yanzu babu tabbacin inda zai ci gaba da doka leda. Lura da cewa har yanzu akwai takun saƙa tsakanin sa da mai horar Erik ten Hag. A baya dai ana alakanta Sancho da komawa PSG, sai dai babu cikakkiyar magana daga club din na Paris. To a ɓangare guda, cikin daren jiya ne hukumar UEFA ta fitar da sabon jadawalin gasar cin kofin zakarun Turai, wadda za ta sha bamban da yadda aka saba gudanar da gasar. A ɓangaren ƙungiyoyin Ingila huɗu da za su haska a gasar ta zakarun Turai a bana. Sabon jadawalin ya nuna yadda Liverpool da ke komawa gasar bayan fashin wato bara za ta haɗu da Real Madrid mai riƙe da kambo A wasanninta na farko-farko, yayin da Arsenal da Manchester City, waɗanda suka kai matakin wasan gab da na ƙarshe a bara, za su haɗu da PSG a tsaginsu, yayin da ita kuwa Aston Villa za ta haɗu da Celtic daga Scotland mai doka gasar Champions League. Wato Championship haka. To jadawalin gasar wanda aka sauyawa fasali a wannan karo ya nuna cewa kowace ƙungiya za ta haɗu da ƙungiyoyi takwas a matakin farko
gabanin rukuni-rukuni da aka saba yi.
Gabanin tsallakawa mataki na gaba, saɓanin yadda aka saba gani, kamar yadda kika faɗa. To an dai gudanar da wannan bikin fitar da jadawalin ne gaban tsafin 'yan wasa, ciki har da tauraron Portugal Cristiano Ronaldo. Ko da yake tuni Zlatan Ibrahimovic ya zaɓi tsarin wanda ya bayyana wato a mai ƙayatarwa.
Duk da kakkausar suka da yake ci gaba da sha shi tsarin kenan. To an gaishe da Zainab Ibrahim.